Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Babban malamin addinin musuluncin nan, limamin babban masallacin Juma'a na Sheikh Abdul Fatahi da ke Yola, ya ƙara fitowa ya yi raddi, zazzafan raddi game da wata ƙadiyya da ta ƙara tasowa game da tauhidi, inda aka samu wasu malamai a cikin malamai Izala suke ci gaba da wani furci akan maganar tauhidi, wanda yanayin yacce suke nuna tauhidi ya saba da yacce Ahlus Sunna suka tafi akan haka. Ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV don jin wannan raddi tare da bayyana hujjoji gamsassu a cikin addinin Musulunci. A yi sauraro da kallo lafiya.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Wannan shi kuma wajen gida ne. Yawa mutane namu. In an ce mutane mu ai an san su ko? Wato mun shiga wani zamani ne yau. Na farko a gurguje karatu biyu zake so in yi a wannan zango. Na farko shine a bar mu zauna lafiya. Malamai sun zama 'yan siyasa, sun zama 'yan ko musamman malaman 'yan Izala da Wahabiyawa. Wai su wanda ba suka ci mutuncin manzon Allah akan cewa ba a neman taimakonsa, su suna karantar da tauhidi. Yau gashi nan suna neman su kifar da ƙasar. In dai kana da tauhidi, shin mulki wa yake bayarwa? Wa yake karɓa? Akwai su Asadu Suna da wannan ɓangaren Izalan Jos, mataimakin nashi wanda suka yi fada da shugabansa akan siyasa tukun, daga baya aka sulhunta su. Me sunan shi ne? Eh? Sambo Riga Ciku, yawa irin su Sambo Riga Ciki. Ko da kuka ce manzon Allah ma bai san gaibu ba. Yanzu kuna cewa ba mun gaya muku ba kar ku zabi wannan ga halin da za ku a wato ku kun san gaibu kenan. Ba na iso ka duba na ina hankali ba. Wai ai dama mun gaya muku kar ku zabi wayannan abinda muka a yanzu wato suna nufin inda wayannan candidate din aka zaba Allah ba zai jarrabe mu halin da muke ciki yanzu ba kenan. Akwai wannan yakinin a wajen ku? Ai wannan zamanin da yanzu muka shiga, malam ba kai ba ko babanka ne ya zama shugaban kasa, wallahi tallahi haka Allah zai jarrabe mu. Wannan lokacin jarraban ne an jira shi. Kuma shugabanci Allah ya ce qulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha'u wa tanzil mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Mulki idan ka gani ya samu mutum, ko da sarautan bayan gida ne, wallahi tallahi Allah ne ya bashi. Malam ni kam so nawa aka kasa ka wajen neman aure, Malam Yusuf? Ba Allah ai ba rabonka ba ne. Akwai wanda ba kasa shi ba ne. Ai in dai ka tashi a samartakanka insha Allah ka nemi na ɗaya ko na biyu an kada ka da kyar ka samu na uku. Wani ma wai har na goma ba an kada kawai. To me yasa ba matarka ba ne? Ba za ka auri matar wani ba. Ka duba matar taka idan ta zo, billahi lazi ko a cikin keken na ba ne ka wallahi na wallahi ha wallahi kin yi mu fa ina ai ina da a haba da Allah da Allah shikenan fa magana ya kare. Kuma abu mamakin a anguwan yarinyar ta girma ba Allah ya rufe kowa ya taba kowa ya gani, sai kawai wani daga wani gari ma ya zo ya ce shi ya ɗauka ya tafi. Saboda me? Manzana cewa kowace mace Allah ya rubuta mata mijinta.
Wani ba zai auri matar wani ba, so mulkin wani ba zai hau kujerar wani ba. Akwai zancen malamai kawai suka shiga siyasa, suna gudu suna ton kuɗi. A in naka bai samu ba, shikenan ka dinga yi wa wanda ya samu mummunan fata. Yanzu me ya kamata mu yi? A zamanin Buhari kuka dinga hawa mimbari, kuka dinga sine wa dattijon nan, kuka dinga zaginsa. Yanzu ya tafi wata 3 bai yi ba. Ba ɗan Nijeriya da inda Buhari zai zo ba zai yi farin ciki da zuwansa ba. Ko ba za a yi farin ciki da zuwa ba? Akwai wanda na taba ji yana cewa gwara Fir'auna da Buhari. Wallahi tallahi musulmi. Akwai wanda ya ce gwara ya maida su a yadda ya ɗauke mu. Wai Buhari ya maida mu yadda ya same mu ne. A fitinan yaƙin na kullum. Mutum yana faɗan magana kamar izgili, shi bai san Allah yana amfani da harshe ba. Harshe shi zai sa ka musulunci, harshe shi zai cire ka daga musulunci. Me gemu a magogoro a mimbari ya hau yana cewa wannan gwamnan Jigawa ɗan kasuwa ne, ba abin da ya sani, an ɗauka an bashi security. Don Allah kai to me ya saka? Ina ruwanka? Kai fil naka ne? Mutumin nan fa shine security na state nashi shekara 8, shine chief of security. In aka ce fa gwamna, kai gwamna ba, kai ne fa chief security na jihar ka ba. Za ka zauna da shugaban sojojin Nigeria akan ƙasar ka, za ka zauna da shugaban 'yan sandan Nigeria akan jihar ka, za ka zauna da CP da AIG da wane ne, duk ku yi meeting ya za a samu a samu matsalar security. Mutum ya yi shekara 8. To me ake nema kuma to yanzu? Ai abin da in ku malamai ne, in abin da ya kamata ku yi, to ku yi masa fatan alkhairi, Allah ya iya masa. Wanda suka iya din me suka yi a Nigeria? Su sojojin da suka karanta suka yi training din sun kawo ƙarshen bandits ne a ƙasa. Saboda haka mu yi musu kyakkyawan fata. Manzo Allah na cewa haslatani ma fawqa huma shay'un min alkhairi. Abubuwa guda biyu ba abin da ya kai su alkhairi, inji manzon Allah. Husnul zanni billah wa husnul zanni li ibadillah. Ayiwa Allah kyakkyawan zato, wannan halin da muke ciki insha Allah Allah zai cire mu, kuma shi ya jarrabe mu, kuma shi zai ɗauke mana shi. Yin wannan ba maganar Buhari ba ne, ba maganar Tinubu ba ne, ba maganar Kwankwaso ba ne, ba maganar Atiku ba ne, daga Allah ne. Shi yasa da na kawo kisa, manzon Allah Malam Yusuf ya fito tsakiyar dare, yana fitowa ga Sayyidina Abubakar ga Sayyidina Umar, su ma sun fito. Sai manzon Allah ya ce, ah, me ya fito da ku kuma? Ya ce kadai abin da ya fito da ni shi ya fito da ku. Suka ce Hasuna, me ya fito da kai? Ya ce yunwa. Manzon Allah ba, nabiyu rahmatin nabiyu taubati, ya fito daga gidansa ƙarfe 1 na dare saboda yunwa, kuma ba abin da zai ci a gidansa. Sai na Abubakar da Umar suka ce wallahi ya zo da mu ma abin da ya fito da mu daga gidajen mu kenan, yunwa, ba abin da kuma za mu ci. Sai manzon ce to ku zo mu tafi wani gida. Wannan annabin Allah ne ba, wannan Abubakar Siddiqu ba, wannan Umarul Faruku suka fito tsakiyar dare saboda yunwa a gidansu. A zamanin sai na Umaru yunwa mutane nawa ya kashe, ba abin da za a ci a Madina. Aka yi fari. Saboda haka sauƙi daga Allah yake, sada daga wajen Allah yake, yunwa daga wajen Allah yake, arziki daga wajen Allah yake. Ba mai arzikawa iya hatta shi da Allah fa da kansa ya ba da fa ya ce walan nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat. Sai Allah ya ce wa bashiris sabirina allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu irin su Sambo daga ciku, irin su Asadu Izala suna cewa qalu inna Tinubu wa inna ilaihi raji'un. Tinubu ya isa yayi komai, Buhari ya isa ya hana ka arziki. A yanzu da ake tsadar rayuwa Malam Yusuf, billahi lazi wani shi a yanzu yake samu, Billahi la ilaha illa huwa. Wato ka tabbatar da ilahiya din. Shi tun da Allah ya halicce shi bai samu lokacin da yake samu arziki kamar wannan ba. Ka fahimci zancen? Allah ya ce a hasiban nasu an yi turaku an ya kulu amanna wa hum la yuftanuna. Wai kawai dan ka ce kai imani da Allah kana sallah shikenan Allah ba zai jarrabe ku ba. Sannan mu dawo, kai kukan da kake yi fa har yanzu kukan daɗi kake yi. Ka je ka duba yanzu Sudan ya ake fama. Yanzu ga ma karkaje Sudan, ga kusa da mu nan Niger, ba a kai yaƙin ba, amma halin da suke ciki kamar suna cikin yaki, saboda an hana abinci ya shiga ko ta ina, an yanke musu wuta, ga dama ana cikin tsadar rayuwa, ƙasar ba kuɗi. Shugaban ƙasar da kansa ya ce wallahi tallahi muna cikin yunwa, muna cikin bala'i, kuma gashi a ƙasar ba ko anini. Kai kana zaune lafiya kalau. Yanzu kwanan nan a ƙasar Turai nan wutan daji ta kashe mutane sama da 1000. Mutane 100 da wani abu ya kashe, to an ce ba a ga 1000 ba har yanzu, sama da 1000 ba a gansu ba. A to ina suke? Ba su ba sun mutu ba. Banda arziki ba, banda gidaje, banda motoci, wuta ya zo ya ƙone su kurmus, wutan daji. To saboda haka duk halin da muka tsinci kanmu mu gode wa Allah, sai Allah ya kara mana. Idan Allah ya jarrabce mu, mu yi haƙuri. Allah ya ce wa bashir sabirina allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi asalin izalan ba, wani sanata ya aika masa shinkafa buhu 40 ya raba wa al'umma. To yanzu wannan a ce ya zama shugaban kasa ya zai yi? Billahi la ilaha illa wa, sai ga shinkafa a leda bai wuce guda bakwai ba, kulli bakwai a leda. Akwai dai wani buhu ɗaya a jingine, ba san me a ciki ba, a ɗaure, su ne iya kadai ka haska. To ina sauran buhu 30 da wani abu? Ai ya kamata gaskiya ne sai ka haska buhu 40 din. To ka ce wannan buhu ɗaya ku mutum biyar ku je ku raba, wannan buhu ɗaya ku mutum biyar ku je ku raba, ko kuma a sa a leda gaba ɗayansu sai ka haska, shi ma wanda ya bayar din ya tabbatar ka yi adalci. Amma an baka buhu 40, ka haska buhu leda guda bakwai, ɗauri guda bakwai. To yanzu wannan ya zama kansilan anguwarsu, ya za a yi? To duk haka muke tafiya ba. Wayannan da suka yi tallar shugaban Bola Tinubu, da wanda suka yi tallar Atiku, da wanda suka yi tallar Kwankwaso, duk ba dan Allah suka yi ba, don kuɗi suka yi. Duk kuɗi aka ba su. To sai me? Dan kamdin ɗinka bai ci ba, sai ka yi wa wannan kyakkyawan fata. Shi kuma wancan Allah in yana da rabo nan gaba Allah ya bashi. Ba shi kenan ba? To karatu na biyu na ƙarshe shi ne akan shi mai gemu a magogoro da sauran malaman 'yan izala. Har yanzu wannan shine irin da'awar wasu mata guda uku ne ko huɗu suna yin wani program a arewa. Sai wata mata ta bugo ta ce gashi nan fa auren ta yana so ya mutu saboda ba ta gaida mijinta. Sai suka ce to in ke baki gaishe ta ba, to shi ya gaishe ki mana, akwai wani abu ne a ciki? Shikenan fa malaman izala da wahabiyawa suka dinga tsinewa matan nan, suka dinga zagin su, suka kai hatta na gani da ido na na ji shi mai gemu a magogoro yana cewa babanki yanzu shi yake gaida jatumarki. Yanzu wannan ba zagi ba ne? Kai a matsayinka na malami, wani idan ya yi abin da ba daidai ba, me ya kamata? A cikin lafazi mai daɗi ku neme su ku zauna mai dalilin su, ko ba haka ba? In akwai kuskure ku gyara musu kuskure. Allah da zai aika Annabi Musa da Fir'auna wajen Fir'auna, annabi zai aika Annabi Musa da Haruna wajen Fir'auna, me Allah ya ce? Izhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Da Allah abin da suka yi ya kai bannan Fir'auna.
Fir'auna ba shi ya ce ana rabbukumul a'ala, kashe mutum yake yi, ya dase hannun mutum da kafafuwansa ya canja su, ya kama mutane ya zuba su cikin sel, ba ranar belin ba ranar fita. Yukattilu abna'akum. To amma Allah ya ce ku je wajensa ku gaya masa zance tausassa. To yaya wayannan matan da suka ce idan ke baki gaishe shi ba shi ya gaishe ki mana. A cikin gaida matarka akai laifi ne? In ma kai Ahlus Sunna ne da gaske, me ya kamata ka yi? Ka gaishe ta. Dan manzon Allah zagayawa yake matansa guda tara nan duk da safe ya gaishe su, kun tashi lafiya? To alhamdulillah, kun tashi lafiya. Akwai hatta ma akwai ɗakin da idan ya shiga sai ya ɓata lokaci, saboda matar tana ɗan bashi zuma da sauransu, ya ɗan ba ka bai zancen ba. Har suna da Aisha sai da suka kishi, ya ce ni kan me ya sa manzon Allah ya shiga ɗakin yana dadewa? Ka gane ko? To ita tana wani ɗan hikimanta ta ajiye idan manzo Allah ya zo ta ɗan lasa ta ɗan ji daɗi. Kaga kuma a lokacin za ta samu farsayi su ɗan yi hira kaɗan. To haka manzon Allah yake yi. Ka gane ko? To ashe in ka gaida matarka akwai laifi? A yanzu da daddare kuna kwance ita ba ta buƙata, kai kana da buƙata, ba za ka taba ta ba ka ce ke ya ne? Kawai sai ce a to in kar ka ce ya ne mana ka gani. To saboda haka ai magana ce ta fahimtar juna tsakanin ka da ita. Lokacin da tana buƙatar ka ta neme ka, lokacin da kana buƙatar ta ka neme ta. Ba shine mu'amala mai kyau ba? Ta samu na kasa ba ta gaishe ka ba, kai ka gaishe ta. Su ba abin da ma mutane suka ɗauka, sun ɗauka mataye ba kawai kamar bayi ne. To a ka'idar musulunci mace ko abinci bai ba a ce ta dafa ba mana su. In ta dafa abinci dan ladan kanta ne, dan ta gyara lahiranta. Dan na faɗi ma ta aika wa manzon Allah a ba ta bai wanda za ta ce, manzon Allah bai ba ta ba. Yace ki yi haƙuri ki yi ta yi. Yace gaba hannaye na duka sun yi kaushi. Yace ki yi haƙuri a lahira a saka miki. To aljanna ta ita take nema, amma in ta ce ba ita ba ba za ta dafa ba, to ba mai tursasa ta dan ba hakkinta ba ne, sai ka nemi boyi boyi ta dafa maka ku ci tare. Mace ba masu gata ne ba, wallahi su yi wanka su kwanta shine kadai aikin su. Inda mace za ta yi laifi, manzo Allah ya ce idan mijinta ya neme ta ko a tozon rakumi ne, in ta ce to a mai gida nan kam ai yayi zundun ai mu sauko kaza mana, to ta yi laifi. Kawai ta ce to, sai dai ta ce to ungo kayanka. Eh mana ana magana. To saboda haka yan uwa, mu dai muna gode wa Allah, kuma kullum asiri yana tonuwa, gaskiyar mu kuma kullum Allah yana tabbatar mana. Yanzu ga a satin na abu da yawa kana ba, Professor Isa Pantami ya ce shi ba yanzu ya gane carbi ba bidi'a ba ne. Kai malam, gaskiya gaskiya aka yi masa ta Rijiya Lemo ya ce a'a, Usaiminu ma ya tabbatar ya ce carbi ba bidi'a ba ne. Ya ce akwai malamai da dama sun saba wa Albani, sun bar masa karyarsa, sun bar masa dama. Albani ne ba daga Albani ne ba, ba daga manzala ba ne ba. Kawai ta ce ko Usaiminu ya ce ai shi carbi ba shi ake bautawa ba. Usaiminu ba ya ce carbi ba shi ake bautawa ba, shi abin lissafi ne saboda kar mutum ya bata. Tasbihi shine bautan, zikirin shine bautan, salatin annabin shine bautan. Wannan iya aikinsa ka lissafa kar ka bata. Lawan Trabon kuma yake cewa wai karyan maza, wai ce wai mutum yana da hannu zai bata, mu baka 100,000 wanda muga ka bata, ka ji wawa. Wai su wai wannan kwati wai suna gani kamar sun waye ne su kawo misali. Ai wannan tasbihi ne za ka yi, wannan kuma in an baka 100,000 ba tasbihi za ka yi kana irgawa ba.
Lokaci kaɗan ka wuce, lokaci kaɗan an gama.
Kamar zan ko wannan 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, ko ba shi ba ne? Kudin ne hankalinka dubun yake irgawa, amma wannan din subhanallahi subhanallahi subhanallahi, kaga ka bai da ko tasbihin ne kake irgawa, ka gane ko? Ko da wani a kasuwa ya zace a malam wannan abun nawa ne, hannunka da yanzu yana ba yana nan ba.
To wannan naira 10 10 ne. Ya yi musa ya ce to shikenan, subhanallah subhanallah. Kawai da ko can wani matar ka ta ce malam ne ka mike, sai ka riƙe abu kaza, kuɗin ce ba ne, ga 500 shikenan, sai ka ce subhanallah subhanallah. To ba ruwanka daga ina kake lokacin da ka zago ka ga 100 kawai da ko kuma ba a yi mahalukin da in dai ba Muhammadu Rasulullahi ba. Ka gane ko? A zamanin yau da cefane da sadan masara, ka gane ko? Wai ka ce subhanallah subhanallah, ka ƙirga 33 kariya kake yi. Billahi ya ji kariya ke. Balle wace wai ka yi 100, balle ka ce wai za ka ƙirga 1000. To abu da ya sa su munafukai ne, ba sa yin zikiri da yawa, shi ya sa suke kirgawa da hannu. To mu da muke salati 1000, ya za mu irga da hannu? Mu da muke yin tasbihi 100,000, ya za mu irga da hannu? Mu da muke yin tasbihi miliyan, istighfari miliyan, ya za mu irga da wace yasa zai irga miliyan? Kamar zace kan zaka ci mutum wai yana haka haka haka, shi kuma Pantami ma ya ce to ba haka haka ba shine sunna ba, ya ce zaka lokosa shine kasa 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 kasa. Ka gane dan abin shiriri gaba. Ka gane Abubakar Muktar ma ya an taba tambayarsa, ya ce a to ai in ka ce carbi bidi'a ne, to yadda kai ma kake din ai bidi'a ne. Dan manzo Allah haka yake, subhanallahi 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 subhanallahi, haka yake yi. To kai kuma kana haka, wannan haka haka din waya koya maka? Wannan haka haka da kake yi daga ina waya gaya maka? Sanda samani a daro ma in banda izala da raini, wai kai ne zaka kalli mutum wai ka ce masa dan bidi'a. Ni wannan abu shi yake bakanta min rai. Ba ɗan bidi'a irin su ba, amma wai su suke tuhuma mu da ɗan bidi'a, wanda alhali headquarters su kaf gaba ɗaya din a Saudiya din, a Ka'aba, bidiyoyin da ake yi ba zai irgu ba. Ba na gaya muku ba, na taɓa bugawa da wani malamin cikin mun yi sallan tarawi, sai yake ce na ɗauki talbina ina addu'a, sai ya zo ya tsauna a gabana bayan sallar isha mun yi tarawi cikin Ramadan, sai ya ce ma haza ya sha, ya kama carbin nawa, ya ce haza bid'atu lam yaf'alhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan bid'a ne manzo Allah bai yi ba, inda zaka yi da hannunka shi yafi alkhairi. Sai na tausaya masa, ya ce wallahi baka san wa ka taba ba. Sai na ce masa ka san yanzu abin da yake so? A'a, ka kawo masa hadisin carbi, ai matar manzon Allah. A'a, duk karkaje nan, ai mutum yayi challenging ɗinka da bid'a, daura shi kan sikeli. Wala Yusuf, daura shi kan sikeli, shi din ya haye shi bai zama ba dan bidiya ba tukuna yayi challenging naka.
Yawwa, shi ne gaskiyar magana.
Kamar da ko sai na ce masa yanzu duk cikin Ka'aban nan ba inda ba bidi'a sai carbin da nawa ƙwaya ɗaya. Kuma carbi ma fa a Makka ne watakila na siya, kuma a kewayen masallacin ne duka duk shagunan da suke kewaye da Makka da Madina carbuna ne. A ce mun je muke saya carbi mai kyau, wallahi mu dawo da shi. Ka bai zan ko? Sai na ce yanzu duk cikin Ka'aban nan baka ga wata bidi'a ba sai carbin nan nawa. Saboda rashin tsoron Allah irin na Wahabi, sai ya yi haka, ya juya ya juya, ya ce shi fa bai gani ba. Ya ce baka gani ba? Ya ce bai gani ba. Sai na ce to dawo, kam nusalli al'ana, nawa ne muka yi sallah? Ya'ani a salatu tarawih, sallan tarawih raka'a nawa yanzu muka yi? Ya ce 20 raka'atan, raka'a 20 ake yi a Makka da Madina tarawih. Kuma Allah ya sa muna 10 na ƙarshe. Sai na ce an jima a tahajjud nawa za mu yi? Ya ce raka'a 10. Hada mun 20 da 10, Malam Yusuf, ya zama 30. Na ce ka mun shafi da wuturi ka daura akai, ya zama nawa? 33. Na ce yanzu kai ya ustaz, baka kiyaye hadisin na Aisha ba da manzon Allah tana cewa manzon Allah bai taba wuce raka'a 11 ba ko a Ramadan ko a wani wata. Sai ya karɓa ya karanta hadisin dar da yake malami ne. Ya ce ƙwarai kuwa sake. Na ce to aka maka nan ya sa baka je ka ga ya su yes dan bidi'a ba. Ya ce wallahi haza shakabir. Ya ce a shakabir a maganar manzon Allah, a ganin bidi'a, wato shi shakabir zai iya yayi bidi'a, ni ka raina mun kenan, ni na shi da bidi'a da zaka tuhume ni, dai ne ya ɓaci. Sai ya ce kai haƙuri, kai haƙuri. Ya ce abin da muke din ba haka ba ne. Ya ce ko shi yayi daidai ba za a gaya masa. Sai ya ce Sai ya yi shuru, sai can ya ce eh, amma sai dai fa sai na Umaru a zamanin sa ya yi raka 20. Na ce manzo Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa ar-rashidin. Na yadda da raka 20 sai na Umaru. Sauran raka'a nawa a cikin 33 in an cire 20? Sauran 13. Na ce to ba ni hadisin 13. Ya yi shuru, ya ce wallahi ba hadisi. Na ce to in kara maka bidiyan da ake yi a cikin Ka'aba ko ya yi shi a kara maka. Na ce ita tahajjudin kanta a ina manzon Allah ya taba tara jama'a ƙarfe 3 na dare a yi sallah wai sunanta tahajjud, a ina aka yi? Ya ce babu. Na ce in kara maka, ce kara mun. A ina ne aka ce idan aka tashi daga ruku'u Sudais ya yi ta addu'a mu kai kusan minti 30 40 muna amin, a ina aka taba yi? Ya ce babu. In kara maka, ya ce ya isa. Kefero harame. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد الشيخ وزكيا. اللهم صل على محمد.